An tabbatar da mutuwar mutane biyu yayin da 'yan sa-kai suka hana hari da 'yan bindiga suka kai wata makaranta a jihar Kogi. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun kutsa cikin makarantar da safiyar yau da nufin kai hari ga ɗalibai da ma'aikata. Sai dai 'yan sa-kai na yankin sun gaggauta mayar da martani, inda suka fafata da 'yan bindigar cikin musayar wuta. Mutum biyu sun rasa rayukansu, ɗaya daga cikin 'yan sa-kai da kuma wani farar hula, yayin da aka ce wasu daga cikin 'yan bindigar sun tsira da raunuka. Hukumomi sun yaba da jajircewar 'yan sa-kan da suka hana mummunan harin ya faru, wanda da ba haka ba da an tafi da ɗalibai da dama. An ƙara tsaurara tsaro a yankin, yayin da bincike ke ci gaba. Ku ci gaba da bin Saleh Media Africa don ƙarin bayani. Ni ce mai rahoto Mbiya Willie.